Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu muke gani shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya ce ya fasa zuwa taron G20 saboda sace ɗalibai a makarantu. To, gaskiyar magana shine wancan rahoto da muka baku yau kwana 2 kenan, kwana 2, ya yi ƙoƙarin zai fita zai je ƙasar South Africa. Ya samu labarin cewa bayanan sirri suka zo masa cewa za a iya kama shi, ko kuma Amurka ta bada sanarwa in ya shiga ƙasar a kama shi. Saboda a yanzu kun duba, shi kawai suke ɗora wa laifuka na waɗannan abubuwan da suke faruwa. Duk da ya tura mutane tawaga guda ƙarƙashin Nuhu Ribadu a je Amurka don a tattauna da su. To zuwa ya da ya ma ya ƙara jangwalo wata rigimar. Domin ya gabatar musu da bayanai inda suka fara tuhumar Nuhu Ribadu a ganin cewa ya mai da matsalar ma ƴar ƙanƙanuwa. Bai ɗauki matsalar babba ba, yadda yake musu bayani ana kashe mutane, ana ƙona mutane a coci, ana kaza, ana kaza, amma yana ɗaukar matsalar ƙarama. To wannan tawaga in ta dawo, tabbas akwai abubuwa da yawa da za su canza. Saboda maganganun su da suke yi suna cewa ana kashe Kiristoci, sannan kuma ana kashe musulmai masu sassauƙan ra'ayi. Na ce masu sassauƙan ra'ayi a nan, wataƙila suna nufin sufaye. Kuma suna attacking ɗin 'yan ta'adda wanda kuma an san ko su waye su. Duk da buƙatar su dama ta 'yan ta'addan su suka haifar da ita. To ya kamata jama'a su gane maganganunmu na kullum, kullum kullum maganganunmu mafi yawa shine Bayahude in ka nemi masa aiki, duk lokacin da buƙatar ka ta ƙare, to zai yi watsi da kai ne, ko ka yi mai laifi ko baka yi masa laifi ba. Sannan idan ya baka umarni 100, ka yi amfani da wannan umarni nashi guda 99, ɗaya ne aka samu matsala, to ba zai kalli 99 ba, zai hukunta ka ne da wannan ɗayan. Ma'ana zai kashe ka ko kuma ya kawar da kai daga matsayin da kake kai. Wannan iya daga cikin dalilai da ya sa buƙatar su, interest ɗinsu shine su tabbatar sun fasa wannan ƙasar. Shine ya sa suka ɗauki wuta sosai akan al'amarin, duk da sun san dama buƙatar su ce a ƙasa. To amma dai sun yi ƙoƙari da ƙarƙashin ƙasa suna neman duk yadda za su yi su kama Tinubu. Wannan magana da ya faɗa cewa ya fasa zuwa taron G20 magana ce kawai na bagarar da mutane da kuma bawa abin kwaba. Amma haƙiƙanin gaskiya fitar ce ba za ta yiwu ba saboda abin da yake ciki da tsoron kuma da yake ciki. In ba ku manta ba, babu irin ɓarnar da ba a yi ba a lokacin Buhari. Amma kun ga ai ba su hana shi fita ba, ba su taɓa attempting na kashe shi ba. Saboda ana ta kashe mutanen yadda ya kamata ba tare da an samu wata damuwa ba. To abin da suke buƙata su yi kenan a yanzu, ko kuma buƙatar yanzu ta haura waccan wacce ake gani, wata buƙata ce muhimmiya ta ƙoƙarin fasa wannan ƙasar ta kowace hanya. Ya sa aka ga Nnamdi Kanu da aka yanke mai shari'a, an san cewa lallai Inyamurai za su iya tasowa su taho Abuja su yi ƙoƙarin fasa gidan prison ɗin don ƙwatar wato nasu, sai aka kai su Sokoto. A Sokoton nan in sun tafi can, na farko an bawa Abuja tsaro saboda zai kasance an rage wa Abuja tension, an tura tension ɗin can zuwa can. Da an je Inyamurai sun tafi can ɗauko shi, to a can ne za a yi kwankwatsi, za a yi faɗa, kuma sun mai da faɗan arewa. In kuka duba a taƙaice, sun mai da faɗan gurare guda biyu, yankin Inyamurai da arewa, a nan ne rigima za ta kasance. Amma ana ƙoƙarin yanke ko ɗauke yankin su ya zama cewa babu wannan damuwa. Duk wannan ba shine a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shine a kalli ƙasar da kuma waɗanda suke cikin ta'addanci. Su za su shigo da wannan sunan ne, amma su ma sun fi ta'addancin ta'addanci, ina nufin Turawa. To amma dole sai sun samu ground, ma'ana abin nan da Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage sannan ƙadangare yake samun ƙofar shiga. In ba daban gwamnati ta kasance azzaluma ba, 'yar cin hanci da rashawa, mai aikata laifuka, mai kashi a gindinta da yawa, ina nufin jagororin gwamnatin, to wannan ne lokaci mafi dacewa, wannan ne lokacin da ya fi kowane lokaci dacewa da ya kasance ko za a iya rabuwa da Turawa a yanzu. Kuma in faɗan ne za a yi, ya kasance mun san faɗa za mu yi na ƙwatar kanmu, kuma kowa ya mutu a cikin wannan za mu tabbatar da cewa ba a yi asararsa a banza ba. A madadin sojan mai ta mutuwa a bakin dagar yaƙi da 'yan ta'addan da yake ta salwantar da rayukansa, to gwanda a ce wannan soja yaƙi yake yi da manya-manyan ƙasashe irin su Amurka, irin su Ingila, tare da goyon bayan manyan ƙasashe da za mu samu, mun san yaƙin ƙwatar 'yanci muke yi. Amma yanzu sojinmu suna ta mutuwa, yaranmu suna ta mutuwa, ana ta kashe su. Wallahi in ɗauko lissafi za a yi daga Boko Haram ta da ta fara wannan masifa ta fara zuwa yanzu, in za a ɗauko lissafin adadin sojan da ya mutu.
Wallahi tallahi 'yan uwa, in aka ɗauko lissafin kowa sai kansa ya kwanci. Wallahi kowa sai kansa ya kwance. In mutum yana zaune sai ya kwanta, in mutum a tsaye yake wallahi sai ya zauna. Inda za a gaya muku adadin yaran da aka riga ɗiba, da an kawai ɗiba ake akai 20,000, 10,000, 30,000, 20,000, 10,000, kawai ɗiba ake so da kawai ɗiba ake. Ɗiba ake kawai ana tarin ana miƙawa, ana kashewa. To idan ma mun tsaya a haka, to za a ƙarar da yaranmu. Yaranmu masu sha'awar soja, duk kwalafacin yaranmu da son soja yanzu yawai yau su ne suke gudun soja. Yaran da ake zuwa a ta damunka da Allah malam ga takarduna ga CV na, ya za a yi magana da wani in samu. Yau su ake nema su shiga yaƙin aikin sinki. Yan uwa ku duba lalacewa, soja mai tsaron ƙasa wanda yake ƙoƙarin kare ƙasarsa, amma ɗan sanda ma ya fi shi albashi. Amma wato kusan kowa ma fi shi albashi. Albashin ɗan soja ba shi da kyau kwata-kwata. Ba shi da kyau, ba shi da kyau. An za a fito a faɗa sai ka ji kunya. Soja mai kare ƙasa ake ba wannan, an ba su wannan daman ne saboda lokacin da ya zo, duk lokacin da aka zo za a yi wani aiki, su a samu sauƙi wurin biyan su, saboda da zarar an musu tayi za su karɓa saboda suna cikin talauci da damuwa. Wanda ake biyan sa abin da bai gaza naira 100,000 ba a wata, ka zo masa da naira miliyan 10 ko miliyan 20 za ka aikata wani laifi, ai da wahala bai amsa ba. Saboda ya san ko in shi bai karɓa ba wani zai karɓa, kuma za a yi aikin, kuma in baka yi aikin ba za ku mutu a banza a wofi, wa zai kula da iyalinsu? So duka wannan laifuka ne da ake kallon su kamar wasa, to amma ba wasa bace ba. Amma dai ina ƙara tabbatar mana da cewa lallai muna ci gaba da addu'a, muna ci gaba da addu'a. A gefe guda kuma kamar yadda wani ɗan uwa ke cewa, idan kayan ka yayi datti ba kawai sa su za ka yi a ruwa da omo ka sa ido ka kalle shi ba, a'a, bayan ka sa ruwan ka sa omo, to ana buƙatar ka sa hannu ka girgiza. To bayan mun yi addu'a, ita ce sa ruwa da haifo da omo da komai da muka saka, to lallai daga ƙarshe ana buƙatar mu sa hannu mu cuɗa wannan ruwa domin mu tabbatar da wannan dattin ya fita. Idan mun gama mu ɗauraye, sannan mu ƙara ɗauko wani ruwan mai kyau mu ƙara sakawa, mu tabbatar da dattin nan ya fita gaba ɗaya. Wannan aikin lallai sai an yi shi a wannan ƙasar, sannan za a samu afuwa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, ya nuna mana lokacin da za mu ga wannan, ya kuma tsaye da ƙafafuwanmu a digadiganmu akan daidai alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma lallai shugabanni suna cikin damuwa, shugaban ƙasa na cikin damuwa, kamar shi ma an sa mai sanction na fita ne. Kuma waɗannan tawaga in suka dawo, to lallai za a ga wani irin matakai musamman akan abin da ya shafi malaman addini. Gwamnati za ta fara juya wasu baya saboda haɗarin da ake kallon suna da shi, kuma za a lalubo hanyoyi muhimmai, za kuma a nemo bayanai na yadda za a iya yaƙar wannan ɓangare. At the same time kuma in fitina ta yawa, idan gwamnati ba ta ɗauki wannan hannun ba, su dai waɗannan mutanen kuma za a yi amfani da su a wani hannu na daban. So lallai mu dage da addu'a, sannan kuma mu ƙara shiri, domin lallai duk daren daɗewa wannan al'amari da ake kallonsa ba zai ɗore ba, kuma Allah zai kawo agajinsa kuma zai kawo mafitarsa, domin shi Allah ba a san ta yadda yake ikonsa ba. In ya ga dama ka sani, kuma in bai ga dama ba sai ya aiwatar sannan ka gani kawai. Amma mun yi imani da cewa roƙon da ake wa Allah, lallai Allah yana karɓa, kuma Allah zai karɓa, kuma zai ba da mataki, kuma ƙasar nan za ta fitar ka hannun waɗannan 'yan sarin. Masifa ce da aka ƙullo tun shekarun 1960, tun shugabannin farko, tun lokacin Sardauna aka ƙullo wannan bala'i. Shi ne yake cin jikinmu, yake cin jikinmu har yanzu. Halin da muka samu kanmu a ciki duk daga wannan masifan ne. Amma kuma yau su ne mutanen kirki a duniya. Kowa burin so yake yi Allah ya sa ya hali irin na Sardauna. Amma magana ta gaskiya, su ne suka ƙulla mana duk wannan masifar. Wannan rashin zaman lafiyar da muke ciki, su ne suka ƙulla shi, kuma zan zo zan warware magana gaba ɗayanta yadda kowa zai gane.